PVC, ko kuma in ce Personal Voters Card, kati ne wanda ake zaɓe da shi a ƙasar Najeriya, wato katin da za ka iya zaɓen shugaba kenan da shi kenan. Wannan shine plastic personal voters card. Idan har ka kai shekara 18 kuma baka da personal voters card plastic, kai tsaye ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna maka hanyar da za ka yi rijista ta cikin wayarka ka samu voters card ta cikin wayarka. Idan kana son ka canza bayanan da ke kan voters card ɗinka, ko voters card ɗinka ya ɓace, ko kuma wasu matsaloli da suka shafi ko kuma suka danganci voters card, duk a cikin wannan bidiyon zan yi maka bayani step by step yadda za ka gyara shi ta cikin wayarka. Don haka kai tsaye yanzu ka biyo ni mu je a cikin bidiyon. A kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta wannan shine sabon channel ɗinmu na Arewa Daily Tricks. Don haka idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alaman subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a wannan channel ɗin, kai tsaye za a sanar da kai, sai ka duba. Da farko, kamar yadda ne muku bayani a wannan bidiyon, step by step zan nuna muku hanyar da za ku sama personal voters card plastic ta cikin wayar ku, kamar wanda na nuna muku a farko kenan, kamar irin wannan voters card ɗin yana ina ma. So amma kuma za ku gana muku bayani cewa za ka iya, idan ka sa wrong information, ka canza, ko idan kana son kai updating ko ka canza polling unit da dai sauran abubuwa gaba ɗaya, waɗanda a maimakon ka tashi ka je ofishin INEC, ko kuma in ce ofishin da ake yin na wannan voters card. So a maimakon ka tashi ka je wannan ofishin ka bi layi ko ka ɓata lokaci ko kai doguwar tafiya, kana zaune a gida za ka yi wannan process ɗin. Sai dai ya kamata ka sani abubuwan da suka shafi gyara da sauransu, akan buƙaci wasu abubuwa kamar shaidu domin a tabbatar da cewa kai ne za ka yi aikin. Sannan kuma idan sabon enrollment ne, ana buƙatar ɗaukar hoton a zanen hannunka. So kai kuma na san da cewa baka da na'urar ɗaukar zanen hannu, so wannan abin ne kaɗai abin da zan ce zai iya kai ka ofishinsu ka je a ɗauki zanen hannunka. Amma dai kawai kai tsaye yanzu ka biyo ni ka saurara, sannan ka natsu ka fahimci bayanan da zan yi dangane da yadda za ka sama personal voters card na ƙasar Najeriya ta cikin wayarka. Da farko akwai link da zan aje muku a description na wannan bidiyon, wanda kai tsaye kana danna wannan link ɗin zai kai ka inda za ka yi rijistan ko kuma ka samu shi wannan personal voters card ɗin. So amma ni yanzu kamar yadda kuke gani already ga link ɗina nan na danna shi a nan wajen. Idan ka shigo, akwai buƙatar ka fara yin rijista a wannan website ɗin idan baka yi rijista da shi tun a farko ba. Yadda za ka yi rijista, kana danna wa'innan alamar layukan, za ka ga inda aka sa sign in slash register. Kana dannawa za ka ga an nuno maka za ka iya kai rijista da first name, last name, surname da sauransu dai gaba ɗaya. Za kuma ka iya kai sign in da Google kawai, wato da Gmail account. Duk wanda kai a ciki duk daidai ne. Amma ni a gani na kamar wannan sign in da Gmail account ɗin zai ɗan fi sauƙi, saboda kana danna shi kawai zai nuno maka cewa ka zaɓa Gmail ɗin da zaka shiga da shi. Ni yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan na zaɓa wannan Gmail ɗin. Daga nan za a ce ka sa number wayar ka, sai ka sa number wayar ka kawai kamar yadda kuke gani yanzu. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ina sa number wayata, an nuno min cewa sign up yayi complete successfully. Dalilin da yasa zaka fara da wannan sign up din, saboda idan ka yi rijista ko kana rijista, ka riƙa shigowa kana login din account ɗinka, kana dubawa ka gani, misali ka yi sabon voters card, a ina wannan voters card ɗin naka yake, an yi shi ne, ina zaka same shi ka je ka karɓa da sauransu, ko kuma ka yi requesting amma updating ɗin bayananka, to gaba ɗaya da wannan account ɗin ne inda zaka riƙa shigowa kana ganin progress ko kuma in ce matakin da kake. So kamar yadda kuke gani a nan home, za ku ga akwai gurin new voter registration, wanda idan kai sabo ne, ka kai shekara 18, baka da voters card, za ka iya kai sabuwar register ta voters card wanda za ka karɓe shi a hannu plastic, kuma za ka yi rijistan ta wayanka. Akwai review inda za ka duba idan ka yi rijista ka gani wane mataki wannan rijistar taka take, an yi approving ɗinta cewa za a baka voters card ɗin ko za a yi decline. Akwai transfer, idan kana son ka yi transfer na polling unit ko kuma in ce voting location a gurin da kake yin zaɓe kenan, ka canza daga nan gurin zuwa nan gurin, za ka iya ka shiga ta cikin wayarka. Akwai kuma information update, kamar yadda ne muku bayani, idan bayanan da ke kan voters card ɗinka kana son ka canza su, to za ka shiga wajen. Sai dai kamar yadda ne muku bayani, wani abin za su iya buƙatar court affidavit, wani abin kuma za a iya buƙatar wasu dai bayanai haka wanda za a ce ka je ka yo, sai ka ɗauka hoton shi ka tura musu. So kaga dai hakan ya fi.
A ce dole sai ka je ofishinsu sannan za a yi maka. So akwai kuma loss or damage, wanda idan da kana da shi ya ɓace ko kuma ya lalace, nan ma za ka shiga kai requesting ɗin sabo. Za ka sanya polling unit, ko kuma in ce INEC office kai mafi kusa da ku, wanda a wannan ofishin za a maka printing ɗin shi, kawai sai dai ka je ka karɓa. So a kasancewar lokaci ba zai bada in yi muku bayanan gaba ɗaya wa'innan abubuwan, in nunnuna muku yadda za ku yi su ba, zan fara da yi muku bayani a takaice akan yadda za ka yi sabuwar rijista na voters card, wato katin zaɓe kenan. Bayan ka yi login ɗin account ɗinka, za ka shigo inda aka sa start registration kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ni yanzu a nan cikin wayata za ku ga ya nuna min wani alaman error. So kai ma idan ya nuna maka haka, hakan yana nufin a daidai lokacin da ka shigo za ka yi wannan rijistan, sun ɗan tsaye da rijista. Za ka ga sun nuna maka "check back later". Hakan yana nufin suna nufin ka sake dawowa zuwa anjima kenan. So idan ya nuna maka haka, sai dai ka bari zuwa anjima ka sake dawowa, saboda sometime dama a irin wannan lokacin da muke na zaɓe suna ɗan kulle registration ɗin na wani lokaci. So amma yanzu a takaice zan yi muku bayanin yadda za ku cike shi. Idan ka shiga inda aka sa kaga sun nuna maka cewa an yi suspending ɗin shi. Idan ka shiga kai, zai baka gurin da zaka sa bayananka tun daga sunanka na farko, na ƙarshe, sunan kaka da sauransu dai. Bayan ka gama cikewa, akwai wata namba da za su baka, sannan kuma za ka zaɓa rana da kuma adireshin wannan ofishin INEC mafi kusa da ku. Dalilin da yasa zaka sa wannan adireshin shine zaka sa ranar da zaka je a ɗauki biometric ɗinka. Zaka ce ranar kaza ga wata zaka je wannan ofishin. So daga nan kuma akwai wani registration number da za su baka, wanda idan wannan ranar ta yi, kai tsaye sai ka je wannan ofishin na INEC. Kana zuwa ka ba su wannan number, kawai za su yi login ne akan wannan account ɗin naka da ka fara buɗewa, sai su ɗora biometrics ɗin naka, wato zanen hannunka kenan da za a ɗauka. Da zaran sun ɗora shi, za su yi submitting, shikenan kayi komai successfully, sai dai ka saurari sakamako. Ta nan cikin wayar taka za ka iya ka duba ka gani wannan registration ɗin naka an yi submitting ɗin komai koko akwai abin da ya rage ba a yi submitting ba. Idan ka shigo ka duba wajen review ɗin nan, ka duba ka ga duk wasu bayanai naka da sauransu gaba ɗaya an yi submitting. In ka shigo, za a ce ka zaɓa state ɗin da kake da sauransu. Da zaran dai ka sa wa'innan bayanan naka, za ka duba ka gani. Idan ka ga komai yana successfully, daga nan sai ka jira zuwa lokacin da za a ce za ka iya ka je ka karɓa katinka. Idan katinka ya zama ready, za ka iya ka zo nan wajen ka duba wajen collect your PVC. In ka danna alamar locate ɗin nan, nan ma za ka sa bayanan wannan ofishin na INEC da sauransu. Daga nan idan katinka is ready, wato yana available kenan a ofishin, za a faɗa maka katinka is ready, kawai sai ka je a baka. Wannan bayanai kenan a takaice dangane da yadda za ka samu abin. Kamar yadda na faɗa muku, idan ka shigo kaga sun nuna maka wannan error message ɗin, to fa dole sai dai idan ka sake dawowa wani lokaci kenan, saboda yanzu za ku ga muna gab da siyasa ne, maybe shi yasa suke ɗan yawan sa wannan abin sosai. So kamar yadda ne muku bayani kuma, akwai irin su information update, ka yi request a yi maka updating ɗin bayananka da transfer da sauransu. Wannan ma duk wanda ka shigo za ka ga bayanai full dangane da yadda za ka yi shi. Abin ba wani wahala gare shi ba, kawai ka zaɓa state da sauransu da date of birth ɗinka da polling unit, sannan kuma ka sa number da ke kan voters card ɗin naka. Kana fara sawa, zaka ga an nuna maka bayanan shi, sai ka je ka sa cike sauran abubuwa, ko kuma in ce ka gyara, ka yi requesting ɗin sauran abubuwan da kake son ka yi updating lafiya lau. A takaice, wannan site ɗin ana yin abubuwa da shi da yawa kamar yadda na nuna muku a nan wajen. Don haka ba wai iyakar enrolling ne kaɗai zaka iya yi ba, duk wasu issues da suka shafa voters card, insha Allah idan ka shigo cikin wannan site ɗin zaka iya yin su. A wannan shine hanyar da zaka bi domin ka sama personal voters card ta cikin wayarka. Mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Daily Tricks. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.